Bai bani mamaki ba, kuma kamar yadda aka sani, na yi magana a kafofin labarai da yawa wanda na ce in ma har ya sa hannu, ni na yadda a fille min kai. Dan na yi imani cewa ba zai sa hannu ba saboda waɗansu dalilai, ba don al'umma ba, don kariyar kanshi da gwamnatinsa.
Waɗanne irin dalilai kenan?
Wato babban dalili shine a masu bashi shawara akwai wanda suke da sha'awa akan dokar zaɓe, domin suna jin cewa in dokan zaɓen nan ya zama mai kyau, ba za a iya manipulating ɗinta ba, to za su rasa buƙatun nan da suke da shi. Na biyu, suna nuna masa cewa muddin fa ka sa hannu akan wannan dokan zaɓen, ka sani fa ba muna cin zaɓe ne domin muna da jama'a ba, a'a, muna cin zaɓe ne saboda muna da ƙarfin gwamnati, muna da ƙarfin hukuma, muna da jami'an tsaro, za mu murɗa, za mu karya a gaba. Tun shekara 2 aka yi dokar zaɓen nan, ya mayar a dawo da shi majalisa, a mayar, aka ce ai Saraki ne baya ƙaunarsa da shi da al'ummarsa. A'a, ba Saraki ne baya ƙaunarsa ba, ya ɗauka cewa muddin ya sa hannu a wannan dokar zaɓen, ya riga ya gama faɗuwa, jam'iyyarsa ta faɗi. To wannan kuma na imani cewa yanzu ma ko da an cire wannan abin da ba sa so, in aka kai masa zai sake dawowa da shi.
To amma ai wasu za su ce duk wannan maganin da kake kamar zargi ne, tunda ai ba wai kana wurin ba ne.
Me na zargi bayan an yi na gani? Kun manta na 'yan Najeriya? Shekara 2 fa aka yi ana dambarwa a zamanin Saraki, a kai masa a dawo da shi, sai
a game da shawarar da ka ce wai makusantansa sun bashi, suna bashi akan ya ƙi sa hannu kan wannan ƙudurin doka.
Ba san rai ne ba? San rai ne, ai buƙata ce. Su suna gani in fa muddin aka yi zaɓe na sahihi, ni ina tabbatarwa al'ummar Najeriya cewa jam'iyyar APC ko kansila ɗaya ba za ta taɓa ci ba a ƙasar nan, in kuma sun isa su sa hannu a dokar zaɓen kamar yadda yake.
Amma ai sun ba da dalilai inda suka ce wai wato wannan shi ƙudurin dokan idan aka aiwatar da shi abu ne da ke wato yake cin makudan kuɗaɗe, kuma wato ƙananan jam'iyyu ba zai sa ba za su yi tasiri ba.
Na farko ko dai bari in tambaye ki. Ba fa INEC ne fa za su gudanar da wannan zaɓuɓɓukan ba. Jam'iyyun siyasa ne za su yi. Iya INEC ta sa ido ta tabbata cewa shin an bi ƙa'ida, an bi sharuɗan yin abin, idan ba a yi ba sai su ƙi.
To amma jam'iyyu guda nawa ne suke da kuɗin gudanar da wannan zaɓe yadda ya kamata?
Ai babu wani ni Rali, a watakila na tsaman ku kuna da mantuwa wallahi. Kun manta cewa ni a matsayina na National Secretary na jam'iyyar CPC, ni na fara zaɓen 'yan tinke, na ba da shawara a yi zaɓen 'yan tinke, aka fito aka yi ta kashe-kashe, gwamnatoci suka shiga ciki, suka yamutsa abubuwan nan a jihohi irin na su Kano, Bauchi, Katsina da Kaduna. An manta wannan? Ai ni ne architect ɗin zaɓen 'yan tinke.
Kana ganin wannan matakin zai shafi kimar shugaba Buhari?
Sosai kuwa, ai ya faɗi ba nauyi, tunda ai bai manta ba cewa ba kukan da ba mu yi ba a duniyan nan a Najeriya na hadda zanga-zanga na a tabbatar da dokar zaɓe sahihi yadda talakawa za su zaɓi wanda suke so. To yanzu da ashe shi dan ya hau tudun na tsira, shi yasa ya manta da duk wannan abubuwan da ya a baya.